Mijin Haihuwa, Babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙila dai kura suka rasa wacce za su turo ta kawo musu. Wanne irin ba gara sai ka ce a garin mahaukata? Ai ba za su yi haka ba ina. Ya tafi ɗakin amarya yana ƙwala mata kira. Ke Aisha, ya bankaɗe labulen. Kina ji na kika yi min banza kika tsaya tsaf kamar macen gaske, alhali ta ƙasa fafaroma ce banziya kawai. Na ce ina kayan gara ta yake? Aisha baƙin cikin Musa ya fara isar ta. Ga horon yunwa tana sane da Luba ce ta bata abin kari. Da rana shiru sai da la'asar aka kawo mata wata 'yar shinkafa 'yar ɗakin da suka yini tare kowa ta jefa hannu loma biyu ta ci ta ƙare. A duniya Aisha ba ta jure zama da yunwa da rashin kuɗi, ko ta halin ƙaƙa sai ta samu. Yau ga shi ta yini cur cikin yunwa duk da kuɗinta, amma ta rasa yacce za su amfane ta. Da ƙyar ta yi sallar isha'i don jikinta rawa kawai yake yi don yunwa. Sai ga kiran Musa kamar wanda ta ci wa bashi ya faɗo yana mata wata ba siga. Miƙewa ta yi ta rungume hannunta a ƙirjinta ta fara ba shi amsa da cewa, Musa kada fa ka manta ni marainiya ce. Kayan ɗakina ma da ƙyar yayuna suka yi ta taro da adashe har suka yi min gata. Ka zo kana tambayar abin da ba dole ba ne al'ada ce kawai. To ba su da halin siya maka abinci. Wannan haƙƙinka ne ciyar da iyalanka. Musa, iye ba shakka kin yi gaskiya barka duniya. To amma ni fa wannan ƙaddarori naki ba ni da wuyan ɗaukar su. A ce ga iskanci ga muni kin tsayayar da duk wata karama taki ta 'ya mace kin shigo min a wawake har da karɓe min lefe kamar dai kina da abin bani. Yayunki duk ashe matsiyata ne. A ce gara sun kasa yi miki, har in yi magana kina da bakin faɗa min wai ba addini ba ne. Ke addinin ne ya baki damar raba kaya? To wallahi ba ƙira ba abin da zai ci gawayi. Na fasa haƙurin don uwarki fice min daga gida ni abin kunya gaba na bashi ba baya ba. Za ki ga tonon silili wallahi sai dai in ba a tambaye ni ba sai na faɗa musu. Ni fa kura na ɗauka da fatar akuya. Fita zo ki wuce koma gidan tsohuwa ki ci gaba da fitsarar shegiya. Ashe haka kike 'yar duƙul daga wada sai ke, amma da yake ni ma mental ne sai yau na ƙare miki kallo. Ai wallahi ko da duk garin nan za su yi min dariya sai kin bar gidan nan ko in yi miki bugun mutuwa. Ya faɗa yana zare ido, murya a buɗe har maƙota suna jiyowa. Aisha ta tsorata ta zo ta wuce shi siyam-siyam tana tsoron kar ya make ta. Allah ya so ta doguwar riga ce a jikinta da mayafinta. Ta zura takalmanta ta fice da yake dare ya soma sai idanun mutane ya yi sauƙi. Ta bi ta lunguna ta tafi gidan su Musa. To ai da yake da wayonta. Da kukanta ta isa ɗakin Yaya tana zaune duk takaicin rashin gara da rabon da ba a yi ba ya ishe ta. Don da ƙyar abokan zamanta suka taushe ta ta bar mitar zancen. Sai kukan aba ta ji a kanta. Salati ta yi ta haska ta da fitila tana cewa wacce haka za ta ƙarasa ni da kukan banza. Aisha ta ce yaya ni ce fa amaryar Musa kora ta yi don babu gara. Kuma wai dole in sa a dawo masa da lefensa ko ya sake ni. Yaya ta sake rabka salati ta ce a'a haba dai a kan gara kawai ke dai faɗi gaskiya tunda ya ambaci dawo da lefe ai da walakin goro a miya. Aisha ta ji nadamar faɗa wa yaya wannan zancen. Ba ta san haka take da bin ƙwaƙƙwafin zance ba, da ba ta fara yin wannan suɓul da bakan ba. Yaya ta leƙa tsakar gida ta ce bayan Allah ku zo ku taya ni jin yacce aka kori amaryar kwana ɗaya. Ashe kuwa da lafiya. Matan gidan suka taho suna neman ba'asi, hannayensu a baki don mamaki. Haka suka zagaye Aisha da tambayoyi har sai da ta fashe musu da kuka. Sai yanzu ta ji dama gidansu ta je a nemo Musa su sasanta. Ta kawo masa lefensa baki alaikum, amma garin iya yi ta fesa zance a inda ba a so ya je. Sai da suka gaji da kukanta gashi kuma ta ƙi ba su amsar da suke so, sai suka kira Musa ya ce gashi nan zuwa. Aisha dai ta yi fiƙi-fiƙi sai leƙowa suke yi kamar za su ɗauki abu suna kallon ta. Musa ya shigo ɗakin Yaya suka haɗa ido da Aisha, ga Yaya a zaune kusa da ita. Murtuke fuska ya samu guri ya zauna. Yaya ta ce me nake ji haka Musa? A ce a kan gara ka kori 'yar mutane kwana ɗaya tak. Musa ya ce a gaskiya yaya wannan auren haƙura zan yi da shi. Ni Lubata ta ishe ni rayuwa. Dama alhakinta ne ya sa na auri kwashi-kwarab. Yaya ranta ya ɓaci jin ya ambaci Luba ta ce, Zahiri, ai ka yi min fassara na gane inda ka dosa. Jiya an kwana a kan ka da shu'umancin surƙullen Fulani, shi ne ka kore ta. Da na fara zarge-zarge ashe ba yin kanka ba ne. To wallahi Luba ta yi ƙarya ta raba wannan auren ko da ubanta take tafe. Jiyan nan kake ta fara'a rungume da abarka, yau kuma an zaburo ka ka zo har da zancen saki. Ashe kuwa lafiya, to wallahi Luba da ni za ta yi. Musa ya ce ba fa haka ba ne ba maganar gara ko lefe. Ki tsaya a yi maganar gaskiya kada ki ɗora wa Luba. Wallahi Luba ba ta shirka na shaide ta, yanzu ma ba ta san ba ta gidan ba. Yaya ta ce to, ba ga shi ba, ana ga Annabi kana rintsa ido, tashi ka bani guri mutumin banza. Ni da kaina zan mayar da ita ɗakinta, kuma wallahi a gobe zan samu uwarta za mu karya asirin da ta harbo muku. Musa ya fita ransa a ɓace. Yaya ta ce i shirinki 'yar nan, ashe tsiya ta ƙulla miki, ko ta ba ki abu kin ci? Aisha ta yi shiru ta ga idan ta ce a'a za ta zargi wani abu sai kawai ta tuno yau da safe ta ba ta, duk da ta san taimakonta ta yi sai ta ce i jiya kafin zuwan Musa bayan an baje ta shigo da fara'arta har ta ba ni lemu mai sanyi na sha. Yaya ta yi salati ta ce kuma kika sha, a gaskiya an yi sokuwar yarinya. Shi kenan ta ba ki asirin salanta kishiya, dole ya ji ki da lam, ta cire miki ɗanɗano. Kai mun gode wa Allah da kika wuto wurina. Ai dole yanzu kuma sai haƙuri da halin da zai nuna miki. Ga babu gara babu ta yi miki yawa. Yarinya kin haɗu da sharrin kishiya, amma zan yi maganin makira. Tashi mu koma tun maƙota ba su ji kanmu ba. Suka tafi a hanya Yaya ta yi ta yi wa Aisha huɗuba. Luba tana gyaran ɗakin yara ta jiyo sallamar Yaya. Amsawa na yi na fito daidai Aisha ta nufi ɗakinta, sai dai jin sa a rufe sai ga ta ta juyo. Na gaida Yaya ta ƙi amsawa. Sai a lokacin na dubi yanayinta. Na zata ko zuwa ta yi mana faɗan mu haɗe kanmu sai ji na ta ce, to ga dai Aisha na dawo da ita. Murna sai ta koma ciki aniyar moɗa ta bi randa. Zama daram a gidan Musa. Ki ji tsoron Allah kowa da halinta za ta zauna. Jin ta yi shiru ne ya sa na tambayar ta. Yaya lafiya kuwa duk ban gane maganar ki ba wallahi. Ta ce to ta ya za ki gane? Ai dai kin san mugun abin da kika yi ne ya yi tasiri har ya kore ta. To ni kuma ba zan bari burin ki ya cika ba a to. Musa ne ya shigo ya ce na faɗa miki bata san ma mai ya faru ba Yaya. Amma tun da na ga shigowarku na san sai kin yi mata maganar nan. To ba dole in yi mata ba, tun da kai ta shanye ka ina zan yi sanya ta ɓata maka suna a banza. Ba ni makullinta sallamamme kawai. Miƙa mata yayi ya sake ficewa yana dalla wa Aisha harara. Ta buɗe ɗakinta ta shige Yaya ta bi ta suka bar ni a tsaye ina kissima abin da ya faru. Sun daɗe a ɗakin sannan Yaya ta fito ta ce, to ni dai na tafi na gaya miki ki ji tsoron Allah Lubabatu. Jibi yacce kika yi ƙiba kika yi fau gwanin sha'awa. Waye zai ce miki muguwa? Raina ya ɓaci na yi murmushi na ce, ai dama ba muguwar ba ce tsoron Allah ne ya zaunar da ni a bigiren da ba a so na. Ina zaune da zuciya ɗaya amma fa duk wanda ya cuce ni wallahi a shirye nake in ƙwaci 'yancina ba boka ba malam. Amma ina da mafiyinsu shi ne Jalla wa'azza. Na shige ɗaki na bar Yaya da sakakken baki. Ba ta yi zaton zan ba ta amsa ba. Tana tafa hannaye ta ce za mu gauraya da ke. Har ni kike mayarwa da magana? A lallai kin riƙa. A walle wuyanki ya isa yanka. To don uwaki sai ki kashe sa in tabbatar da ba kya son sa. Ai yanzu zamanin kashe miji muke ciki. Jin ban amsa ta ba ta yi waje tana cewa duk zan faɗa wa yaran nan sai kin fi mujiya baƙin jini. Ina jin ta fes don Yaya akwai murya. Ni kuwa wallahi sai dai a yi ta ta ƙare. Duk shegiyar da ta ce min kulu zan ce mata cas. Aisha kuwa ta matsi Yaya ta bar gidan. Duk ta cika mata kunne da hayagaga. Ga shi ko tayin abinci da ta je ba ta yi mata ba, duk da ta ce mata tana jin yunwa. Kuma ta gan shi a filas. Sai yayar ta tura shi gaba da ƙafarta, tana fita ta shiga ɗakin Luba. Ina tsaye maganganun Yaya suna dawo min raina a jagule na ga amarya ta faɗo min ɗaki babu sallama. Na ce lafiya za ki shigo min babu sallama? Sai ta tsugunna ta ce salamu alaikum Maman Khairat ina yini? Na ce lafiya lau me kike so? Ta miƙe ta ce wallahi yunwa nake ji. Tun abin karan da kika aiko min da safe ban sake cin komai ba. Na ce ina mijin naki amarya? Ta ce shi da ya kore ni sai yanzu aka dawo da ni ina zai tuna da ban ci ba. Ga shi bai samu gara ba. Na Na ce to ai ni ma yacce bai baki ba ni da yarana mu ma haka. Na safe ma daga gida aka kawo man na ɗibar miki. Kuma ga shi ana min wasu ƙananan maganganu wanda ban san na yi ba. Idan da saka hannunki a ciki ki sani ban yafe ba. Kuma ba zan sake baki komai ba bare a ce na cutar da ke. Ƙin tafiya ta yi ta ƙura min ido tana ta kalle-kalle a ɗakina. Tuno halinta ya sa na zubo mata sauran abincin da muka rage na miƙa mata, don ta yi ta fice min daga ɗaki kafin ta gama ƙirga abin da za ta iya sacewa, don a bikin nan wanda suka santa sun ba ni shawarar alkinta kayana. Tana fitowa suka yi kicibis mugun gamo da Musa. Wuce su ta yi can ya ankara ya biyo ta. Ya ce ke ba ni wannan abincin idan ba daga gidan ubanki aka kawo ba. A guje ta shige ɗakinta ta rufo. Ai babu mai raba ta da abincin nan. Yaya ta samu Ummar Aisha ta kaɗa mata ciki wai Aisha ta faɗa cikin masifa, ta yi maza ta ƙwato wa 'yarta martabarta kafin a sako ta. Ba zama Umma ta shiga malamai da 'yan kuɗin bikin da aka ba ta. Ta karɓo wani maganin maƙale mata, yacce ko ya so sakinta bai isa ba, da na kar ya tambaya, da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, tare da tulowa Aisha kayan gyara na matsi da ni'ima. Da dai ta zuba ido tun da budurwa ce sai a hankali za ta dinga yi mata, amma yanzu babu sanya za ta gyara 'yarta ciki da waje. Aisha ta dage da shan magungunan Umma, tuni ta fidda kuɗinta ta siyo kayan shayi da fasta take rage zafi, don ta sani ba yacce za a yi kishiya ta ciyar da ita. Musa dai ya koma gun Libarsa, amarya ko oho, don ya tuɓure ba zai sake faɗawa rijiyarta ba. Bayan sati 2 magani ya fara aiki, Musa ya fara 'yan leƙe-leƙen amaryar tasa. Musa ya daɗe bai shigo ba, ashe yana can yana wa amarya siyayya ne. Aisha ba ta rufe ƙofarta ba don tun safe ta ga alamar ango ya shiga hannu. A daren ta dafa bagaruwa da ƙwallayen ɗan kumasu ta cika baho ta shiga ya ratsa ta, ta matse tsaf, sannan ta sake tsugunno da ƙwallon dabino da kanumfari, ga wata ƙwayar matsi wai ita memory da Umma ta kawo mata, baƙi ne kamar kashin awaki, mai ƙamshin miski. Kullum take sawa ya yi minti 10 ta cire ta yi tsarki da ruwan zafi. Don haka guri dai ya samu ɗaukin dawowa hayyacinsa, don ta ƙara samun tabbacin sai ta ɗebi garin dakakken ɗan kumasu ta sake barbaɗawa gurin ya sake sandarewa. Da ƙyar yatsanta ya shiga, ta rasa yacce za ta wanko na can ciki, sai haƙura ta yi ta bar shi ta wanke na bakin gun kawai. Liba, ina lura da yanayinsa don haka na gama sabgata na shiga ɗaki na rufe na kunna kallo a wayata don yau na yi baccin rana ba na jin barci. Musa ango ya shige gun amaryarsa da zumuɗi ransa a ɓace, amma bai san meye yake fusgarsa yake jin a yau idan ba a jikinta ba to ba zai iya rintsawa ba. Duk kwanakin nan ya kashe kuɗaɗensa a awo, don dolensa yake siyo sanayya uku, wato kwata uku. Liba take dafa ta ta kasafta amarya ta zo ta ɗauki nata. Duk ya ƙare ba shi da ko sisi, don yanzu ya ga ita ma Liba ko da safe sai su zuba masa ido, yara su yi ta mitar yunwa suke ji ba su karya ba. Ɗan kunun da ake kawo mata ya ji shiru. A dola yake siyo taliya ko garin ɗanwake da safe a ci da mai da yaji. Ko wannan kuɗin siyayyar ma da na yi aro su ne kafin a yi salari in biya su. Na tura ƙofar na hango Aisha zaune a bakin gado ta sha kwalliya, sai na ji wani sanyi ya tsirga min har da ajiyar zuciya, kamar na gamu da jirgin.